Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida, babi na 10. Masha Allah, ta yi masifar kyau tamkar Balarabiya abinka da Bafullatana. Sai ƙamshi ke tashi a jikinta. Bayan ta gama shiryawa ta zauna jiran zuwansa. Ba ta fi minti 12 ba da zama yaro ya shigo da sallama wai wasu masu motoci sun ce Riyan ta zo. Tana daga cikin ɗaki ta juyo. Umma ta ƙwalo mata kira haɗe da cewa ta fito. Mama Zuwaira ta dube ta ta ce, "Masha Allah 'yata, kin yi kyau. To shi sirikin namu ba zai shigo ya gaida mu ba?" Cikin ƙaƙaro murmushi ta ce, "Mama, kunya fa yake ji." Umma ta ce, "Ni kaina ba na ma son ya zo wallahi." Murmushi Mama Zuwaira ta yi ta ce, "Oh Bintu, kunyar ku ta Fulani na nan a jininku." Kallon su Riyanatu ta yi haɗe da cewa, "Bara na je, na ji ina za mu je ne wai?" To suka ce sannan ta fice. Abdallah zaune a cikin mota gidan baya yana hangen gidan su Riyan, ko na ce gidan Mama Zuwaira mai abinci. Kallon gidan yake cike da tausayi. A zuciyarsa ya ce, "Oh, gaskiya yarinyar nan ba su da shi. Amma a ce kamar ni a ce surukaina na wannan gidan, meye amfanin samuna? Duk da auren wucin gadi za mu yi, da time ya cika zan rabu da ita. Amma zan ga Ibrahim, amintaccen yaronsa, ya siya musu gida su koma." Hango Riyan da ya yi cikin Arabian gown tamkar Balarabiya ko Shuwa Arab ya katse masa tunaninsa. Haɗa rai ya yi tamkar bai san meye dariya ba ganin cikin gate nasa wani zai buɗe mata motar. Sallama ta yi, jikinta na ɓari cike da shakkarsa saboda ganin yadda ya haɗa rai. Ta tsaya ba ta shiga ba ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Sun kai kusan minti 2 tukun ya ce, "In ba ki shirya tafiyar ba za ki iya komawa gida. Kin wani yi min tsaye a kai." A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, na shirya, amma don Allah ina za mu je ne? Ina so in sanar da Umma tukun." Hararar ta ya yi ya ce, "Ban sani ba. Me kika ɗauke ni ne wai? Ok, zan sai da ke ne ko?" Fuska babu walwala ita ma ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba, ina son sani ne don na faɗa a gida." Bai kalle ta ba ya wani yamutsa fuska sannan ya ce, "Gun event ɗin Hafiz sannan ki sanar da ita cikin minti 2, in kika wuce haka za mu tafi." Ba ta ce komai ba ta juya zuwa gida. Ba ta kai minti 2 ɗin ba ta fito ta nufi motar gabanta na faɗuwa. Bismillah ta yi haɗe da shigewa ta takure gu ɗaya. Sannan ta saci kallonsa, sanye yake da jallabiya baƙa mai gajeren hannu. Babu hula a kansa da ya sha gyara sai sarƙi yake yi. Ya wani lumshe ido. Ya kwantar da jikinsa a kan kujera. Cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Kallon ya isa haka, yau kika fara ganina ne?" Cikin daburcewa ta ɗauke kanta haɗe da maida su kan titi tana kalle-kalle. Babu wanda ya sake magana a cikinsu har suka isa hall ɗin da za a gudanar da fatin. A time ɗin an fara kiran magariba. Suna fakin ya dube ta cikin ba da oda ya ce, "Ke ki jira na yo sallah tukun. Sannan ki fito saboda ko kin fito ba ki san kowa ba. Raba ido za ki yi ta yi, dama ga ki baƙauya." Ya faɗa haɗe da ficewa ya rufe motar. Cikin jin haushin maganarsa ta ce, "Ba komai in dai wulaƙanci abin yi ne." Ko da AK ya fita daga motar 'yan matan da ke gurin suka yi masa ƙuri da ido. Kasancewar ba fara'a saboda ba duka suka iso ba ko angon bai iso ba saboda duka yanzu aka fara magariba. Sun yaba shigarsa kowacce na jin ina ma ina ma. AK bai dawo ba sai da ya ɗauki kusan minti 20 tukun. Sannan ya dawo yana wani shan ƙamshi ya buɗe motar bai yi magana ba. Wayarsa ta yi ringing. Ɗagawa ya yi saboda ganin ango ne Hafiz. Murmushi ya yi haɗe da cewa, "Ango, ango. Yo tun yaushe muke a nan, ku muke jira saboda ka san African time baya cikin tsarina ko?" Ohon maka, in ban zo da ita ba so what? Riyanatu kuwa ta sha alwashin muddin bai ce ta fito ba to ba za ta fito ba. Za ta nuna masa ita ma mace ce mai daraja. Shi kuwa ya cika ya yi fam da rainin wayonta. Saboda ai tun da ya buɗe ta san yana nufin ta fito, shi ne za ta share sa don wulaƙanci. Sun kai kusan minti 6 babu wanda ya bar gun, babu wanda ya yi magana a cikin shi da ita. A ƙule ya duƙa haɗe da finciko hannunta. Wani electrical shock suka ji daga shi har ita, saboda wannan karon ne karon farko da jikinsu ya haɗu. Cikin jin haushinsa ta ce, "Malam sake ni, meye amfanin hakan?" "Ban sani ba. Ni za ki ja wa aji?" "Haba yarinya, ke ƙaramar ƙwaro ce wallahi." Ya faɗa yana murmushi wanda gaba ɗaya mutanen da ke gurin tsaye suna jiran isowar ango da amarya suka shagala da kallon su, saboda ganin mugun dacewar da suka yi da juna. Sannan murmushin da Abdallah ya yi a zatonsa na so ne, yayin da ita kuma ta galla masa harara a karo na farko da ya kama ta ƙiri-ƙiri ta harare sa. Ya nuna kansa, wai shi? Ta ɗaga kai alamar i. Kwafa ya haɗe da sakin murmushin mugunta ya ce, "Za ki sani yarinya." Ajiyar zuciya Hafiz ya yi da ke kallon su yana cikin mota, kasancewar yanzu suka iso gurin idonsa ya hasko masa su. Murmushi ya yi ya kama hannun Fido suka fito. Masha Allah.
Sun yi kyau tamkar ka sace su ka gudu. Tafi aka hau yi saboda ganin couples ɗin. Tuni AK da suke tsaye tamkar suna firar soyayya ya ja Riyan suka nufi gunsu. Murmushi Riyan ta yi haɗe da cewa, "Masha Allah kun yi kyau." Hafiz ya yi dariya haɗe da cewa, "Ai ba mu kai ku ba, sai na ga kun yi tamkar Zara da wata." Harara AK ya galla masa haɗe da cewa, "Kana ango kana zuba surutu. Gaskiya Fido ki yi masa faɗa ya canza." Ya faɗa yana kallon amarya. Murmushi ta yi ba ta yi magana ba. Sannan suka jera suka fara tafiya domin shiga hall ɗin, yayin da Riyan da Abdallah ke bayansu. Tuni MC ya saki kiɗa guri ya rincaɓe. Ango da amarya ana ta musu hotuna da kuma bidiyo har suka zauna, yayin da waƙoƙin Larabawa ne ke tashi a gurin. Duk 'yan matan sun saka jallabiya, maza ma jallabiya. Bayan sun zauna Riyan ta fincike hannunta daga na Abdallah saboda yadda ya mata mugun riƙo na mugunta, har hannunta ya yi ja saboda matsa. Kallon ta ya yi ido cikin ido ya ce, "Kin raina ni ko?" Turo baki ta yi haɗe da cewa, "To ni mai na yi ne?" Murmushin takaici ya yi. A daidai nan mai hoto ya ɗauke su ba su sani ba. Sannan ya ce, "Laifi biyu kenan, kin harare ni kin tura min baki." "To ka yi haƙuri don Allah, amma ai." "Amma what? Ki yi min shiru ko ki ƙara wa kanki laifi. Ba kina zaton yanzu kin bar yi min aiki ba ko? To ai za a ɗaura auren yarjejeniya za ki gane kurenki." "Haba mana friend, wannan soyewa haka, duba ka gani kun yi kyau." Cewar Hafiz yana masa raɗa haɗe da nuna masa pics nasu shi da Riyanatu. Kasancewar nan take aka wanke hoton. Cikin ɓacin rai Abdallah ya yi ƙoƙarin karɓar pics ɗin amma Hafiz ya hana yana dariya, ya juya gun amaryarsa. Taɓe baki Riyanatu ta yi haɗe da kallon gefensu ba ta yi magana ba. Sai dai ta lura duk mutanen gurin idanuwansu na gunsu ita da Abdallah. Hakan ya sa ta yi bala'in kama kanta. Nan aka fara rarraba irin cimar da Larabawa ke yi. Ita dai Riyanatu ba ta ci komai ba gudun kada mutumin nata ya ce ta yi ƙauyanci. Dubansa ta yi haɗe da cewa, "Da Allah ka saka a maida ni gida, isha'i ta yi har ta wuce, ko magariba ban yi ba." Banza ya yi mata. Ɗagowa ta yi da nufin ta sake masa magana suka yi four eyes da Zinat. Ta nufo su a haukace. Jikinta ta sha wasu matsiyatan English wears da suka fito mata da surar jiki. Wani mugun faɗuwa gaban Riyanatu ya yi haɗe da jin yana dukan tara-tara. Sai dai bata nuna wata alamar ta tsorata ba. Ganin Zinat ta kusa zuwa gab da su ya sa ta kai hannunta cikin na Abdallah saboda ta ba ta haushi. Saurin juyowa ya yi da nufin ya mata masifa idanuwansa suka hasko masa Zinat. A zabure ta kai wa Riyanatu cafka tana huci haɗe da cewa, "Munafuka algunguma, kashe ki zan yi." Wuri da ido Abdallah ya mata ya ga iya haukanta ga hannun Riyanatu cikin nasa. Ganin tana ƙoƙarin shaƙe wuyan Riyanatu ya yi saurin fisgo Riyanatu da ƙarfi ta faɗo jikinsa, ta saki ƙara. Tuni idanuwan mutane suka dawo kansu. Tuni Hafiz ya miƙe tsaye a daidai nan Zinat cikin ɓacin rai ta sake kai wa Riyanatu naushi. Abdallah ya tare haɗe da sinƙe ta da wani gigitaccen mari yana huci. Haɗe da nuna ta da yatsa ya tura Riyanatu daga jikinsa. Hafiz ya yi saurin rirriƙe sa yana tausarsa saboda ganin ransa ya ɓaci, komai zai iya faruwa. Yayin da Riyanatu ta ɓuya a bayansa. Cikin kuka Zinat ta ce, "Na gode Abdallah, saboda wannan banzar ka mare ni, kuna nan kuna cin amana ta, wato har ka saki jiki da ita haka, ina ga ka aure ta. To wallahi ba za ka aure ta ba, zan je na faɗa wa Mom, dole ka rabu da wannan matsiya." "Ke, shut up," Abdallah ya faɗa cikin hayayyaƙowa. Sannan ya ce, "Daƙiƙiya mahaukaciya, in kin cika 'yar halak ki fita a rayuwata." Bai jira amsar ta ba ya finciki hannun Riyanatu suka fito daga hall ɗin. Tuni guard ɗinsa suka buɗe musu mota saboda ganin su a zafafe. Nan suka bar gurin. A cikin hall ɗin kuwa sai hayaniya ke tashi da surutai da yawa na ta yi wa Zinat dariya da irin tozarcin da Abdallah ya mata. Suna cewa Allah ya ƙara da ya tsinka ta, ai ya fi dacewa da wadda ya zo. Cike da jin kunya haɗe da ƙunar rai Zinat ta bar gurin. Hafiz kuwa girgiza kai ya cike da tausayin abokin nasa ya ce, "Allah shi kyauta." Kuka kawai Riyanatu ke yi, tana da na sanin yadda da wannan aure, ga shi ana ta ci mata mutunci har da cewa za a kashe ta. Da Allah malama rufe min baki, matsoraciyar banza, me yasa kika nuna kina jin tsoronta, ko da ƙwanji kuka gwada da ita me za ta iya yi miki? Ya ja tsaki haɗe da rufe idonsa. Shiru Riyanatu ta yi tana tunanin maganganunsa. Tabbas ba za ta sake nuna wa Zinat tsoro ba tunda ta lura ba son Zinat ɗin yake ba. Mom ce ta tura mishi ita, kuma tana ƙyale ta ne saboda masifar Mom da Abdallah. "In ba za ki fita ba mu mu tafi, kin yi wani shiru kina tunani." Cewar Abdallah yana yatsuna fuska.
Da sauri ta yi ajiyar zuciya haɗe da cewa da kai da ita duk ban yafe muku ba. Ta yi saurin fita daga motar saboda sauri har ta mance purse ɗinta. Cike da mamakinta Abdallah ya ce a fili, lallai yarinyar nan kin gama raina ni wallahi. Zan kuwa yi miki mugunta son raina sai ki ji daɗin cewa ba ki yafe ba. Ɓangaren Zinat kuwa cikin baƙin ciki ta isa gida. Ko fakin ba ta yi daidai ba ta fice ta shiga falo. Mominta Hajiya Ikilima tana kuka mai sauti. A firgice Hajiya Ikilima ta miƙe ta yo kanta haɗe da rungume ta. Tana cewa lafiya autana, wane ne ya taɓa minki? Wane ne ya ɓata miki rai? Shi ma nasa ya ɓaci. Abdallah mana, ta faɗa cikin kuka. Hajiya Ikilima ta ce, na rasa me yasa kika maƙale wa matsiyacin yaron nan. Shin dole ne? Ki bar su mana da shi da Hajiya Hafsatun, wallahi za su gane ba ni da mutunci. Wai Momi, daga fa na je gidansu neman sa sai Mom ta ce min yana gurin party na Hafiz friend ɗinsa. Ta ce na je can na bi sa. Ta yi ma zaton ya sanar da ni, na ce a'a, sai ta mun kwatance na je na same shi da 'yar iskar yarinyar nan, ta sanar da ita komai. What? Kina nufin saboda ita ya mare ki shi ɗan iska? To wallahi ya ɗebo ruwan dafa kansa sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Saboda duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kuma ke ma sai kin je da bakinki kin gaya masa magana komai daren daɗewa. Ai Hafsatu shashasha ce. Iza mai kantu ruwa zan mata. Wallahi kada ma ki sake ki nuna mata abin da ya faru, kina ji na? Cikin jin daɗi Zinat ta ce, to Momi. Masha Allah an yi dinner ɗin Hafiz lafiya, inda uban gayyar ya je amma ban da Riyanatu. Hafiz kuwa bai ji daɗi ba. Washegari aka ɗaura aurensa da Firdausi Ahmad. Abdallah ya wanku tamkar shi ne angon. Haka aka yi hidima lafiya aka gama lafiya. Amarya ta tare a ɗakinta sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Kamar yadda Abdallah ya yi alƙawari a zuciyarsa zai siya wa su Riyanatu gida. Cikin ikon Allah ya cika komai. An zuba a ciki, ɗaki biyu ne sai sitting room da kicin, babu laifi komai ya yi daidai mai rufin asiri. Sannan ya je da Ya'u direba gidan su Riyan. Sai aka yi rashin sa'a da Umma da Riyanatu ba sa nan, suna wajen sunan ƙanwar Zuwaira. Kuma a time ɗin Zuwaira ta shirya ita ma za ta tafi can. Ta tsaya ne saboda masu siyan abinci, shi ne ta ce su Umma su yi gaba. Cikin mutunci da girmamawa suka gaisa da Abdallah, sannan ya ba ta takardun gidan ya kuma sanar da ita gobe Ya'u direba zai zo ya kai su Riyanatu gidan. Nan Zuwaira ta yi ta masa godiya da saka masa albarka. Lokacin da su Umma suka ji labari ta yi murna da godiya ta kuma ji daɗin zuwansa ba ta nan, saboda ita wai kunya. Riyanatu ma ta ji daɗi sosai, sai dai fargabarta yaya Umma da dangin mahaifinta za su ji in sun ji bayan wata 6 Abdallah ya sake ta in ya aure ta. Zaune Mom take tana tunanin maganar da suka yi da Hajiya Ikilima jiya. Abdallah ya shigo ya aza kansa a kan cinyarta yana wani shagwaɓa fuska. Murmushi ta yi ta ce, "Oh my son, me kuma ya faru ne?" Kallon ta ya ce, "Gaskiya Mom, ni gyaran da aka yi min bai mun ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.